Lalle hadisi ya tabbata, wanda hadisi magana kan sai yake magana kan muhimmanci na ilimi na fiqh, wanda al'umma suka yi watsi da shi a yanzu, shi yasa muka shiga cikin fitintunu masu yawa. Imam Bukhari, Imam Muslim cikin ingantattun littafin su guda biyu, daga Ibn Shihabin a yake cewa wa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah ta'ala yake nufin shi samun alkhairi nan duniya da lahira, sai ya fahimtar da shi addinin sa, ya gane shi, ya fahimce shi yadda magabata suka fahimce shi, ya yi aiki da abin da ya karanta, ba zai yi abin da ya ga dama ba, sai ya koma wurin magabata gaba ɗaya. Lalle fahimtar addini, wato neman ilimin fiqihu a cikin rayuwa, mai daga cikin al'amura masu girma a cikin addinin nan, wanda musulunci ya kira zuwa gare shi saboda haɗuwar fiqihu da alkhairi mai yawa. Wanda ya san fiqihu to zai samu alkhairi mai ɗimbin yawa. Lokacin da musulmi ya zama cewa ya san addininsa, ya fahimce shi akan fahimtar magabata, darajarsa za ta ɗaukaka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. A duk lokacin da bawan Allah ko wata baiwa Allah ko bayan Allah suka nesanci ilimin fiqh, suka ce ba su ba shi, to wa'annan bayan Allah sun nesanci samun alkhairi, alkhairi yayi nesa zuwa gare su. Shi yasa wannan hadisi da ke gaba gare mu, wanda za mu huɗu ba a kansa, yana nuna mana gaya gaya irin kira da manzon mai a sallallahu alaihi ga cewa lalle mu koyi addinin nan, mu zan mun samu ilimi na fiqh a cikin addini, saboda mu samu wannan alkhairi mai dimbin yawa wanda Allah ta'ala yake son sa da alkhairi. Fataha Allahu ala qalbihi wa faqahu, Allah ta'ala sai ya buɗe kirjinsa ya fahimci ilimin fiqh, ya sanya shi mai fahimtar nassosi na Alqur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. Ba zai fasara wani hadisi ba da fahimtar saboda yana jin larabci, a'a, sai ya koma wurin magabata. In ayar Qur'ani ce haka, sau da yawa za ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, domin akwai umarni da yake cikin Alkur'ani da yawa, amma umarnin kuma yana da matakai daban-daban. Wani umarnin a cikin Alkur'ani yana yanzu bayan sallar Juma'a, Allah ta'ala ya gaya mana, ya kunnu kan imani ko an gama sallar nan, ku tafi ku nemi arziki a ban kasa. Shi idan mutum yana a masallaci yake fita ya je ya kasuwanci ko ya tafi aikinsa, shi za a ce wannan yayi zunubi, za a rubuta mai zunubi a kan haka? Amma da Allah ya ce cewa ya ku wanda kai imani, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wannan wajibi ne. Kenan wajibin ma dole sai mun lura da shi gaya ɗaya bayan ɗaya. Haramun ɗin ma haka, akwai abin da za a ce maka makaruhi ne, dole sai mun koma makaranta, zauren malamai na fiqh, mu koyi wannan abu, kada mu dinga abubuwa da ka. Allah ta'ala ya saka malamanmu na fiqh da alkhairi. Saboda haka mu yi ƙoƙari, fiqh a cikin addini al'amari da ake nema gaya. To ta yaya ma mutum zai fahimci addininsa, ya fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala, ba tare da ya fahimci shari'ar musulunci ba da hukunce hukuncenta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka wata ibada ba ta inganta da kake jahiltar yadda ake yin ta. Da akwai inda aka koya mana, ba kawai da kaji an karanta hadisi ba, baka san me yake karantawa ba, menene manzon Allah yake nufi da shi, ka ɗauka ka ce za ka yi aiki da shi. Dole sai ka samu malamai sun maka bayani. Mafi girman ibada muka duba babu kamar tauhidi. To ya mutum zai kaɗe ta ubangijinsa alhali ya jahilci sunayen Allah da siffofinsa? Misali, yanzu akwai siffofin Allah tabaraka wa cikin Alqur'ani masu yawa. Sai Allah ta'ala yake cewa shi sami'un ne kuma basirun, yana ji yana gani. Sai ka karanta wannan kawai ka haddace ka riƙe, amma me yayi wannan siffa ta kunsa? Shine wanda ya fahimci Alqur'ani mai girma, ya fahimci ilmin fiqh, zai gane a shekara idan mutum ya imani da Allah ɓangaren tauhidi, ya yadda Allah yana ji, ya yadda Allah yana ganin sa, ba zai yadda yayi wani abu ba alhali Allah yana ganin shi abin da yake mara kyau ne. Ba zai yadda wannan bawan Allah ba ya faɗi wata magana mummuna in ya yadda inna Allah sami'un alim, cewa Allah yana ji ko masani ne, zai kiyaye wannan. Wani bawan Allah ya zo wurin malami, babban malami Ibn Adham, daga cikin malaman fiqh, yana tambayarsa, yana so ne da Allah ya bashi izini, ya bashi lasisi ya riƙa laifi yana zina a ban ƙasa. Ya ce, ah, to zan baka wasu sharuɗa kamar guda uku, in ka cika su to ka ci gaba da abin da ga dama. Na ɗaya ya ce, kada ka yadda ka yi zunubin nan inda Allah yake ganin ka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Kada ka yadda ka yi zunubin nan akan shimfiɗa ta Allah, ƙasar Allah. To ina zai yi kenan? Ba zai yi ba kenan. Saboda haka irin wa'annan abubuwan mutum ya karanta nassin Alkur'ani ko hadisi, to ya bibbi fasarar malamai, zai karu gaya akan haka. Amma ka ce kawai kai za ka bi ra'ayinka da abin da ka fahimta kawai, ka dinga sanya mutane cikin halaka, ka nuna kai ka sani, ka bar magabatanka sai su sare, to za ka shiga cikin rikici mai girma. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. To saboda haka babu makawa dan adam ya fahimci tauhidi ta hanyar fiqhun nan.
Wanda shine asasi na addini gaba ɗaya, ginshiki. Sannan kuma ya fahimci fiqh na ibadat, abubuwa na ibadarsa kamar sallah da azumi da zakka da aikin haji da wasu ma'amaloli. Tilas sai ka koma cikin fiqh. Karanta hadisin ka kaɗai bai isa ka gane addinin Allah. Karanta alqur'ani kaɗai baka iya gane, sai magabatan nan sun maka bayani. Dan su ma samu matsala, manzo Allah ya musu bayani, ba kawai da ya karanta musu sai a wuce ba, a'a, sai an musu bayani. Haka tabi'ai suka zo da tabi'i tabi'in da wa'annan malamai a'immatul mazahib al-arba'a, shugabannin mazhaban nan guda huɗu. Allah saka musu da alkhairi. Saboda haka fiqhu a cikin addini shine sanin hukunce hukuncen shari'a na aikace daga dalilanta ingantattu. Shine dan adam ya san hukunce hukuncen shari'a nan wajen umarni da hani gaba ɗaya, me kuma yake nufi akan haka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, Allah mai rahama, al-fiqhu fi din fahamu ma'ani al-amri wan nahy, shine mutum ya fahimci wato ma'anoni na umarni idan Allah ya yi a hadisi ne ko a ayoyi ne na Alqur'ani, ka fahimci me Allah yake nufi, me manzo Allah yake nufi, ta hanyar fahimta ta magabata, don mutum ya zama cewa ya fahimci addinin sa gayan fahimta. Ba wa gani inda Allah ta'ala yake cewa liyatafaqahu fi din, don su fahimci addinin su bayan sun je sun koyo sun iya, su dawo gida kuma su koya bayan Allah su ma. Ashe kenan fiqh yana da muhimmanci gaya. Wa yanzuru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Ku duba irin abin da baiwar da Allah ta'ala ya wa sahabban manzon Allah, mafi yawa daga cikin su fuqaha ne da wanda suka biyo bayan su. Idan muna neman fuqaha a cikin hadisi, inda yake cewa kama fil Bukhari, Ibn Abbas yaqulu sallama, annabi yana cewa Allahumma faqihu fid din, yana cewa ya Allah ka fahimtar da Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas ke cikin addini. Ashe addini ya da muhimmanci, har addu'a manzon Allah yake yi, Allah ya fahimtar da Abdullahi dan Abbas cikin addini. A wata ruwaya kuma yake cewa Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, a ruwayar Imam Ahmad, ya Allah ka fahimtar da Abdullahi dan Abbas cikin wannan addini, ya fahimci addini nan, kuma ka sanar da shi tafsirin Alqur'ani, sai da ya zama professor a cikin Alqur'ani cikin sahabbai. To duk wanda Allah ta'ala yake nufinsa da alkhairi, sai ya buɗe zuciyarsa, ya fahimtar da shi, ya sanya shi ya fahimci nassosin Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka cikin sahabbai akwai fuqaha, khulafa'ur rashidin, wa'annan sahabbai guda huɗu manya manya, Abubakar da Umar da Usman da Ali, Allah ya yarda da su. Cikin mata ma an samu ga Aisha, Allah ƙara mata yadda, suna nan da yawa. Su Abdullahi dan Umar fuqaha ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka nan kuma ka duba cikin tabi'ai ma ga sunan birjit, akwai fuqaha sab'a na garin Madina, su Sa'id bin Musayyib da Urwat bin Zubair da Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq da Abdullah bin Utba bin Mas'ud wa Kharija bin Zaid bin Thabit wa Sulaiman bin Yasar wa Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf. Duk wa'annan cikin tabi'ai ne gangaren wanda Imam Malik suka sha daga wurinsu. Allah saka musu alkhairi. Har ma Imam Malik, Allah ya mai rahama, Imamu Darul Hijra, yake cewa kana Sulaiman bin Yasar min ulama'in nas ba'da Ibn Musayyib. Yana daga cikin manyan manyan fuqaha shi wannan bawan Allah Sulaiman bin Yasar, inji Imam Malik, bayan Ibn Musayyib. Allah ta'ala ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Haka nan kuma wayannan bayan Allah shugabanninmu na mazhabobin nan guda huɗu, Imamu na Malik, Imamu Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, ga sunan da Imamu Shafi'i, dukkan su wayannan fuqaha ne. Saboda haka da mu yi wasa mutum ya ɗauko abin da za a tambaye shi ina ka samu kaza, bai san inda ya same shi ba. Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. Saboda haka daga cikin fa'ida na tashi tukuru mu bar wannan ra'ayin da muke kansa a da, muna jifan malamai bayan Allah. Dan adam ya zo ya karatunsa dan kwanan nan, amma wanda zai fara zagi shine malaminsa, wanda ba ƙaramin bala'i ba ne. Yau ga malamanmu na a zaune a gaban mu, sun yi abin da suke iyawa don ci gaban wannan addini, musamman a wannan masallaci sun yada addini, amma suka ji wani ɗalibi ya buɗe bakinsa, ko da malamin ya yi kuskure, iyaka ka nema mai gafara, ka ce Allah ta'ala ya mai rahama, Allah ya mai kaza, Allah ya mai kaza. Amma sai ga al'umma ba haka suke ba. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa, ya fahimtar da mu wannan addini, mu gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. Malaman mu kuma da suka rage mana, wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, wanda suke raye kuma Allah ta'ala ya ƙara albarka cikin rayuwarsu. Allah muke roƙo ya yafe mana kurakurai. Kuma da suka roƙi addu'o'i da yawa, muna fata Allah ta'ala ya amsa addu'o'in mu gaba ɗaya. Wannan ƙasa ta mu Allah ka nuna mu lafiya, wannan jiha ta mu Allah ƙara mana zaman lafiya. Shugabannin mu Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ce ka ba su ikon binta, Allah ka nuna musu ƙarya ƙarya ce ka ba su ikon nisanta ta. Allah ta'ala kai albarka cikin rayuwar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kai, warware mana wannan da Allah. Warware mana shi. Gashi nan ne ba.
إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، روى البخاري ومسلم في صحيحيهما عن ابن شهاب أخبرني حميد قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. إن التفقه في الدين أمر من الأمور العظيمة والتي دعا إليها الإسلام، وذلك لارتباط الفقه بالخير الأمين. فكلما تفقه المسلم في دين الله ارتقى درجات عند الله، وكلما ابتعد عن الفقه ابتعد عن الخير. لذلك كان هذا الحديث الذي بين أيدينا عبارة عن دعوة من رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم للتفقه في الدين لننال من هذا الخير العظيم. فمن أراد الله تعالى به خيرا فتح الله على قلبه وفقاه وجعل في قلبه فهما للنصوص، بحيث يستطيع أن يستنبط من الآية الكثير من الأحكام، وكذا يستنبط من الحديث الكثير مما يرشد إليه. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى: ألا ترى قوله تعالى: ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وهذا ما وهبه الله تعالى لكثير من الصحابة ومن بعدهم، فقد دعا النبي صلى الله عليه وسلم كما في البخاري لابن عباس بقوله صلى الله عليه وسلم: اللهم فقهه في الدين. وفي رواية أحمد: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. فمن أراد الله تعالى به خيرا فتح الله على قلبه وفقهه وجعل في قلبه فهما للنصوص. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، ومن الفوائد المستنبطة والمستخلصة والتي يرشد إليها هذا الحديث بيان فضل الفقه في الدين، إذ جعله النبي صلى الله عليه وسلم علامة على إرادة الله تعالى بعبده الخير، حيث وفقه إلى طلبه وتحصيله. وبيان فضل علماء الشريعة، فإن التنبيه على فضل العلم الشرعي تنبيه على فضل أهله، وأهله هم الذين جمعوا بين العلم والعمل. وفي الحديث أيضا بيان خطر الزهد في العلم الشرعي والإعراض عن التفقه في الدين، فمن لم يرد الله به خيرا لا يفقهه في الدين. وبيان أن العلم هبة من الله، فليسأل العبد ربه أن يزيده علما، وعليه أن يسلك سبيل التعلم، وذلك بالأخذ عن العلماء الربانيين. وإذا لم يتمكن المسلم من التوسع في طلب العلم فعليه أن يتعلم ما أوجبه الله عليه في يومه وليلته، وإذا التبس عليه أمر سأل أهل العلم عنه، فقد قال الله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم عم بالأمن والرخاء والاستقرار جميع أوطان المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اقم دماءهم وصن أعراضهم واحفظ أموالهم. اللهم لا تجعل لكافر علينا يدا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعافنا وعاف مبتلانا يا رب العالمين، وفك أسرانا وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا يا رب العالمين. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. عباد الله، فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.